أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri inda muke tare da manyan malamanmu. Ta ɓangaren dama akwai Sheikh Goni Yahuza Ɗan Zarga, akar makalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sannan kuma akwai Sheikh Muktar Shu'aibu Ringim, barka da zuwa malam.
Assalamu alaikum.
To yan uwa, idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata a ɓangaren wannan shiri na tsangaya a Najeriya, ko mu ce a arewacin Najeriya, a malamanmu masu girma sun yi bayanai daban-daban akan abin da ake nufi da tsangaya ɗin nan. Sannan sun yi waiwaye adon tafiya game da yadda tsangaya take a da da kuma yadda take a yanzu. To ina gani akan abin da dai za mu ɗora a wannan zama namu shine tambaya da za mu miƙa ta ga Sheikh Goni Yahuza. Akar makalla, shin wato har yanzu akwai buƙatar ci gaba da yanayin karatu na tsangaya kamar yadda ake da, koko ana iya cewa a bar wannan a koma kawai makarantu irin na islamiyu, makarantun alkur'ani irin na zamani haka da sauransu, a ce an bar tsarin tsangaya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai tsaye ba za a iya cewa a ba su gaba ɗaya ba a daina yi.
Na'am.
A komo wani abin nan. Illa dai abin da nake gani, kamata ya a ɗan ƙara kyautata su ta hanyar saman musu wurin zama da tsarin karatun da yadda yaran za su samu abinci, maimakon yadda ake ɗiban su yanzu kara zube, a ba malami su shi da kansa ga nauyin kansa, su kuma a bashi su ba a tanadan musu abin da za su ci ba.
Na'am. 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 Haka. Haka.
Sai ka ga ta nan ne sai ka ga an kasa samun abin da ake so, domin za ka gan su wajen neman abinci, in ba a yi sa'a ba garin wannan garin za ka ga sun je sun shiga wani abu daban.
Haka ne.
Kuma ga yadda za su samu sutura, ga yadda so da haka abin da ke gani kawai ba ca za a yi a daina gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
A'a, a kyautata su, a ɗan sama musu tsari.
Gaskiya ne.
Yawa. To sannan kuma su kansu wanda ake da su yanzu, kamar yadda aka ce ita gwamnati ta ɗauko tsarin gina tsangayu ɗin, ta giggina su a jihohi daban-daban.
Na'am.
To a samu duk wadda aka gina, a samu mutumin da yake ya san karatun sosai, ma'ana mai tsangayan ne, kuma a ce yana da 'yar wayewa ta zamani.
Na'am.
Tunda na ga ginin da aka yi musu, na ga sample ɗinsa yana da kyau. An tanaji wurin kwana da wurin abinci da wurin waye da sauransu. To a ba da wanda yake da tsari zai iya tafi da tsari, ba a ba wanda zai koma irin gidan jiya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An ba da wurin amma ba a tanadan masa shi kansa bai ba a tsara yadda za a kawo yaran ba. In son samu ne a ƙara yawaita su kuma a sa ido a kansu, a ba su tallafi.
Gaskiya ne.
A tsara yadda misali yanzu ga yana ta koko cewa yara a daina shigowa da su cikin gari. To ai ba za ka ce a daina shigowa da su cikin gari ba ka tanadan musu madadin wannan ba.
Gaskiya ne.
A bi cikin ƙauyukan ko local government local government, kowace local government a gina makaranta, in ɗaya take buƙata, in biyu ce, a yi tsari na kyautata ta a zamanance, a sa karatun da ɗan koyar da addini da ɗan koyar sana'a ɗin.
Eh. Eh. Haka.
To ka ga nan ba za ka ce in ka ce da iyaye kar su kawo, kar su turo su birni, to ka samo musu inda za su ajiye su kuma ka sa ido a kai kamar yadda Ike haƙƙin gwamnati ko kuma tana da dama wadda tallafawa mutane sauran jama'a ta kafa musu makarantun boko zalla.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Haka ne.
To wannan ma haƙƙinsu ne tunda 'yan wurin ne, 'yan ƙasan ne, su ma a tanadar musu karatun da zai amfane su.
Sosai kuwa.
Kuma ba gwamnati zuwa musu ido kawai ba, a'a, ta kawo tsare-tsaren da zai tallafa wa abun a tafi da shi cikin sha'awa mu fita daga irin wannan.
Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya ne.
Zan kaje aka ce Sudan ai ta yi musu tsare-tsare kuma ana tafi da su akan wannan.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
To mu me yasa ba za mu yi ba? Kullum mu sai mu tsaya a da.
Gaskiya fa. Wannan haka yake. Akaramakallah, ka ji bayanin da malam ya yi. Ko akwai wani abu da za ka ƙara?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda shi Malam Gwani yake faɗa cewa ya kamata a kyautata wannan harkar karatun tsangaya, wannan gaskiya ne. Amma inda matar take kada mijin, wato shine su malaman tsangaya
Eh.
suna da ƙyama duk lokacin da aka ce an zo da wani abu sabo, to gani suke yi ma'ana wata hanya ake so wacce za a gurgunta karatun Alkur'ani ko a hana shi baki ɗaya.
Na'am.
To don haka ni ƙari akan abin da shi Malam Gwani ya faɗa, ba za su iya sallamawa ga baki ɗaya ba, domin in ka gina makaranta a kace a kai yara can a dinga koya musu karatun Alkur'ani, su ka raba su da aikinsu.
Mm.
Su ka raba su da aikinsu.
Na'am.
Ma'ana tun da makarantun gwamnati ce za ta kula da su, yanzu idan ka zo ka ɗauka misali kamar watakila cikin garin Ringim da nake, za ka iya samun cewa watakila akwai mai tsangaya kamar guda 10.
Na'am.
Don za ka gina makaranta kuma guda ɗaya za ka gina.
Mm.
Eh?
To gurin rabo ɗin ya za a yi?
Yau wajen rabo ya za a yi?
Eh. Mm.
To don haka mu shawarar da muke ganin kan cewa ya kamata a yi, abu biyu ya kamata a yi.
Mm.
Da shi wannan Malam Gwani ya faɗa, da kuma ita gwamnati kamar yadda take yi yanzu, ta shiga cikin tsangayin wanda ya yarda, ko ba gane ba, sai ta tallafa masa.
Mm. Mm. Na'am.
Ma'ana yana tare da ita yadda yake, ko ba gane ba, a ɗan masa gini ɗaki daidai gwargwadon wanda yake buƙata, ko ba gane ba, a taimaka masa.
Na'am. Eh. Mm.
Ma'ana ana yin wannan sabon tsarin nan kuma ana ƙoƙarin wayar da kansu.
Na'am.
Ma'ana makarantar tana hannunka, an gina ma ɗaki, idan kana buƙatar allowance an sa ma allowance da za a dinga baka a wata.
Mm.
Wani kuma ba zai karɓa ba, wani ba zai da masa ginin ba. To amma idan ana tafiya da wayannan abubuwan guda biyu, da wancan na shi Malam Gwani da kuma wannan waɗanda suka yarda, sai a shigo a taimaka musu. To kaga ɓangare biyu abu yana tafiya, sai ga zuwa wani lokaci abun ya juye, an rasa shi wannan wanda yake wahal da mutane ɗin.
Gaskiya. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
To ni wannan shine ƙari abun da nake faɗa kan na Malam Gwani.
A gaskiya ne.
Yawwa, eh.
A to haka ne malam. To sai kuma malam, ban san abin da za ka ce ba akan wannan gaɓa. Tsangayan nan dai mun riga mun san muhimmancinta a ko da yaushe, kuma ko da yaushe aka samu masu magana ba a manta da irin gudunmuwa da ta bayar gurin haɓaka karatun Alkur'ani mai girma. Sai dai a har kullum dai ana magana komi ba a rasa wasu matsaloli da yake da shi. To tun da dai an tabbatar da cewa ci gaba da tsangayan yana da kyau amma a gyara abubuwan misali. To su ma ɗin zamanin nan akwai abubuwan da za su iya fa'idanta da shi da irin abubuwan tsangaya. Akaramakallah, kana kaman waƴanne abubuwa ne wanda yake tsangaya sun yi zarra a ciki, sun fita daban, wanda a yanzu za a iya ɗaukan shi a yi amfani da shi kuma a ci gaba?
To shi dai ma'ana abin da za ka ce ma'ana tsangaya ta yi zarra da shi, tsari na da shine yin abun saboda Allah.
Mm. Gaskiya ne.
Duk wanda yake da tsangayan nan saboda Allah yake yin abin da yake yi, kuma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake neman sakamakonsa.
Mm.
To duk lokacin da ya zama kan cewa aiki don Allah ake yin sa, kuma a gurin Allah ake neman sakamakonsa, to za a kan cewa mutum yana yin sa kai da ƙafa, yawwa, kuma baya gajiya a cikin yinsa.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To ina ganin wannan shine wani abu da zan faɗa a kan cewa su abin da masu tsangaya suka shahara da shi.
Mm. Mm.
Tunda wani mutum zai kawo ɗan, wani mutum ma aiko da ɗan nasa zai yi.
Gaskiya ne.
Ma'ana bai ma san baban yaron ba, amma za su ci gaba da rayuwa da shi, kuma duk abin da ya kamata a yi masa a yi masa.
Mm. Gaskiya ne.
To ni ina ganin malaman tsangaya sun shahara da wannan Yin abubuwa saboda Allah, wanda shi ya kamata a ce mun yi koyi da shi.
Gaskiya ne. Sannan kuma ga irin bayanai da aka dinga yi ɗazu gurin kula da karatu da gyara shi ta yadda za a ga haddan nan mai ƙarfi ce.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu ni yadda nake gani akaramakallah, kaman yanayin makarantu ba a kula da hadda haka gaskiya, sai ga ba
Eh,
Ɗazu na faɗa ai.
tilawa.
eh.
Gaskiya ne.
Wannan yana da kyau duk ma makarantar da aka tsara ta a tsare. To na farko dai maganar da shi malam yake yi ita ce za a yi ƙoƙari a cusawa malaman a dawo kanta.
Gaskiya ne.
Yi don Allah nan ko da za a sa albashi ana biyan malamai.
Haka ne.
To in ba su sa Allah a ransu ba, to kusan shirme ake ta yi.
Na'am.
Domin abin da za su taho tun da ba a sa Allah ba, to ba ruhin karantarwa a ransu.
Eh.
Kawai sun taho makaranta lokacin zuwa yayi sun zo, in masu zuwa akan lokaci ne Allah Allah suke kuma lokacin tashi yayi su tashi. So daga ba wata shiryawa da za su ba yara ta su karatu.
Gaskiya ne. Wannan haka ne gaskiya.
So daga to ko makarantar nizamiyya ɗin abin da za aka cikewa da ita wannan ta yi zarra a kai na yi don Allah, to su ma duk malamin da ya tsinci kansa a yanayin wannan koyarwa ya daure ya sa Allah a ransa kuma ya tarbiyyanci yaran.
Eh. Eh.
Tarbiyyantar yaran ta haɗa da tunda tsari ne aka yi, watakila yaran da suke gabansa ba su da yawa, ba su wuce 30 ba ko 40.
Eh.
To ya tabbatar ana ba su hadda kuma ana karɓa lokacin da aka ƙayyade na ba da hadda, yana bibiyarsu da kuma karɓarta da biya musu sabon karatu da shigar da shi cikin littafin hadda da kuma ware lokacin da za su dinga bibiyar wannan tilawa ɗin, haddar da suka yi suna bibiyarta.
Gaskiya ne. Na'am. Eh. Na'am.
To a nan za a ci nasara.
Ƙwarai kuwa.
Amma in duk ba wayannan, to duk abin ma wargaje abin nan ake ana tufka ne tana warwarewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am, masha Allah.
Yauwa.
Sannan akaramakallah, daga cikin bayanin da aka yi a baya mun fahimci irin namijin ƙoƙari da ake yi a guraren tsangayoyin nan, ba kamar yadda wasu za su gani yanzu ba, tun da da an ce su da kansu ma za su yi noma ta yadda ba wani bara ake ba a lokacin, za ka ga za su yi noma da sauran abubuwa haka wanda ake buƙata, ba yadda ake yawo ba a gari yanzu haka da sauransu. Masha Allah.
Duk lokacin da ai har yanzu ma in dai tsangayar cewar ta amsa sunan tsangayar, haka za ka ga ana yi. Wannan ɗan hanyoyin da suke bi na da neman abincin da shi suke bi.
Eh. Eh.
Ai dama duk inda ake samun rikicin a iya fahimta ta yaran da ake ɗebowa da su a shigo da su cikin birni.
Eh. Na'am.
Ai ina ga matsalolin shargallan ya fi a nan.
Eh.
Amma har yanzu tsangayin da suke tsaye wajen karatun, ai za ga suna da tsarin watakila yin noman shi malamin ya tanaji abin da zai ɗan ci da sauransu.
Eh.
To babban magana dai ita ce in tsangaya za a kai, in cikin malamin za a ba ya taho da su, ni abin da nake so iyaye su dinga tunawa, su san cewa fa haƙƙinsu ne su ilmantar da wannan ɗan da Allah ya ba su.
Eh. Gaskiya ne.
Ba tsari ba ne ba inda aka samo shi cewa kawai ka ɗau ɗanka ka ba malami ya tafi ba ka tanaji abin da zai ci ba shi yaron, balle kuma ɗan ihsan da za ka yi wa malamin.
Gaskiya ne.
Ai duk muna ganin yadda aka yi mana a tarbiyyanci.
Gaskiya ne.
Iyayenmu aikinsu kenan, cewar tsangayar ce da su koyarwa suke yi.
Haka ne. Na'am.
Amma da aka tashi kai mu makaranta mu ba a kai mu aka san tarantan haka ba.
Na'am.
Sai da aka yi tsarin da zai ɗan riƙe mu da kula da malamin da sauransu.
Gaskiya ne.
To abin da ya kamata iyaye su sani fa haƙƙinsu ne fa wannan.
Gaskiya ne.
Allah ne ya ɗora musu ilmantar da to kar mutum kawai ya dinga haihuwar ɗa yana jefar da shi, to Allah zai tambaye shi.
Haka ne gaskiya.
Ba kawai ka yi aure ka haifi ɗa ba ko shi kenan ka ɗauka ka ba malami ko kuma ka ɗaya kenan ba ruwanka da shi. Ka bar shi, shi zai je ya ci da shi, ya koya maka karatu, ya yi masa sutura kuma yana fama da kansa. Inda hali sai ya yi, aikin Allah ne.
A gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
Amma ka tallafa masa kai ma da kake da ɗan. Ni irin kiran da nake so in kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah malam, kafin mu ci gaba za mu ɗan dasa aya a nan kaɗan, daga baya sai mu ɗora daga inda malam ya tsaya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyihi Mustafa. To akar makalla, masu kallon mu na san ba za su manta ba, tun da farkon shirin mun yi gabatarwa, an faɗi matsayin da malam yake da shi na mai kula da tsangayoyi na jihar Jigawa haka da sauransu. Malam, abin da za mu so mu ji shine wannan, wato yaushe ne aka kafa wannan ƙungiya na kula? A ƙarƙashin gwamnatin yanzu ne ko tun dama akwai? Ya al'amarin yake?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ita ƙungiyar tsangaya an kafa ta a 2001 kenan ko?
Na'am.
Wajen shekara 10 kenan ko?
Ƙwarai kuwa, yau shekara 12.
Yawwa, to an kafa ta a 2001.
Na'am.
Wannan kuma an kafa ta a ƙarƙashin shawara ta ƙungiyoyi na waje wanda ake ce musu NGOs.
NGO.
Yawwa, NGO.
Ƙungiyoyin da ba na gwamnati
ba na gwamnati ba, non governmental organization. Su kuma babbar buƙatar su abubuwa ne za ka ce kamar guda uku.
Na'am.
Abu na farko, suna son a yi wani abu da suke kira integration.
Na'am.
Ma'ana gwama karatun zamani da shi karatun Alkur'ani. Ya zama cewa a kowace tsangaya akwai allo irin wanda ake koya karatun boko. An je an sa an tura malami wanda yake da kamala, wanda zai dinga zuwa yana koya wa yara a lissafi da Hausar boko da kuma health education.
Na'am. Ilimin kula da lafiya.
Ilimin kula da lafiya.
Na'am.
Yawwa. Wannan fanni guda uku shine abin da suke so a dinga koyawa a cikin tsangayu.
Na'am.
Kuma sun zo da abubuwa a waɗansu guraren ma sun yi gine-gine, kuma sun ba da ma'ana generators, sun ba da kekunan ɗinki da sauransu da sauransu. To abu na biyu da suke so shine ya zama cewa a waɗannan yara ana koya musu sana'a. Kamar yadda suka bincika suka samu labari cewa da can su makarantun Alkur'ani yaran bayan noma da suke taya malamansu, to kuma suna da sana'o'in yi.
Haka ne.
Waɗansu suna ɗinkin hula, a hulunan nan iri-iri ne, akwai zanna, akwai bugamu a banki, akwai fashin ƙwaya, kuma waɗansunsu suna yin mahuci, akwai korami da sauransu. Waɗannan su ne sana'o'in da almajirai suka fi shahara da su.
Na'am.
Don haka su suna ganin cewa ya kamata a ce ana koya musu kamar ɗinkin keke da wani abu da ya kama da wannan. To don haka sun ba da kekunan ɗinki da sauransu. Abu na uku wanda shi za ka ce ba su matsa a kansa ba shine abin da muka yi maganarsa da farko, ya zama akwai tsari. Ma'ana makarantar ya zama da makarantar da take Dutse da wacce take Ringim, to ma'ana suna da alaƙa da juna.
Na'am.
Alaƙa da nake nufi, ma'ana abin da ake karantarwa a nan to kusan irinsu ake karantarwa a nan. Da za ka sami yara masu shekara 9 ka ɗauke su daga nan, to idan ka je ka samu masu shekara 9 a can, za ka samu cewa kusan karatunsu na Alkur'ani iri ɗaya ne.
Kasance akwai tsari iri ɗaya, Ko ina mutum ya
Akwai tsari iri ɗaya. Ko ina mutum yake bi. To wannan shi ne babban shi hadafin da ya sa su waɗannan abun nan suka sa aka kafa wannan ƙungiyoyi.
Ƙungiyoyi.
To kuma da aka kafa, an kafa ta a kowane jiha da niyyar taimakon da suke bayarwa ya zama cewa yana zuwa ta hannun waɗannan mutanen ana baiwa su masu tsangaya.
Na'am.
Domin suna ganin cewa idan taimakon ya zo ta wajen su 'yan uwansu mahaddata Alkur'ani, to za su karɓi abun, ba za su zama suna da ƙyama a ciki ba.
Na'am.
To kuma hallau a cikin shirin akwai ƙoƙarin ma'anar nusar da gwamnati cewa wannan abun ya kamata a ce ya ci gaba. To waɗansu za ka ce sun yi hakan, kamar a jihar Jigawa a shekara 2 nan da suka wuce, shi gwamna ya ba da umarnin a gina makarantun Alkur'ani guda uku a kowace jiha.
Na'am.
Shi kuma hallau gina wannan makarantun Alkur'ani da kowace ƙaramar hukuma.
Kowace ƙaramar hukuma? Na'am.
Wannan gina makarantun Alkur'ani da gwamna ya ba da umarnin cewa a gina a kowace ƙaramar hukuma, to ba zuwa za a gina ba.
Za a samu wani malami wanda ya yadda a yi masa ginin.
Eh. Mm.
Ya yadda a yi masa gini, to saboda haka hukuma za ta zo ta gina. Idan akwai buƙatar rijiya ma za a yi masa rijiya.
Na'am.
To kaga su wayannan kungiyoyi za ka iya cewa buƙatar sun fara kuma suna son gwamnati ta karɓa, to kuma gwamnatoci da yawa sun karɓa. Ina tunanin banda Jigawa ma akwai guraren da yawa da suka karɓa.
Na'am.
Domin ina tunawa ma kafin mun yi mitin da jihohi da yawa sun kai kamar guda 10.
Mm.
Daga rahoton da shugaban Maiduguri yake bayarwa, yana ba da rahoto cewa yanzu sun cimma ma'ana abunan aji ajin makarantun Alkur'ani.
Mm.
Akwai grade 1 mai mataki na ɗaya, akwai mai mataki na biyu, akwai mai mataki na uku. Wacce take mataki na ɗaya ga abin da za a dinga biyo malamin na sadaka, mai mataki na biyu ga abin da za a bashi, mai mataki na uku ga abin da za a bashi.
Eh. Mm. Mm.
Kuma hallau yake cewa daga cikin rahoton da yake bayarwa cewa kuma sun yi ID card, ma'ana suna son kowace makaranta ya zama ɗaliban suna da shaida cewa su 'yan wannan makaranta ne, da adadinsu da abu na ɗinsu.
Eh.
Ya ce wannan shirye-shiryen nasu ya yi nisa dangane da ID card, amma maganar ma'ana ajin ma'ana yin makarantu aji-aji, wannan already sun riga sun gama shi.
Mm. Na'am.
To kuma mun rabu daga wannan mitin ɗin ba daɗewa sai wannan bala'in da Allah ya jarrabe mu da shi sai zama kan cewa kuma ya kunno kai a Maiduguri. To kaga tun da ya kunno kai kuma za ka iya cewa ya shafi ta wani gefen waɗanda suke da alaƙa da addini, to sai zama kan cewa kowa ba shi da kwanciyar hankali a ciki.
Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
To don haka yanzu ba za ka ba zan ban san abin da suke ciki ba.
Eh.
Amma a wannan mitin da muka yi sun wa kowa fintinkau dangane da tsare-tsaren da suke.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan shine abin da na sani.
Na'am. To akramakallah gwani, kaman yadda malam ya yi mana bayani a jihar Jigawa, sannan a cikin bayanin shi ma na fahimci cewa akwai ɓangarori da aka abun nan, ba jihar Jigawa kawai ba, wasu jihohi. Shin ya abun yake a nan Kano misali, ko mu ce wasu ɓangarori, shin akwai motsi, ana ganin alamar cewa akwai hukuma wadda take kula da irin wannan ayyuka ɗin kamar yadda gwamnati ta so a yi?
Wallahi ban sani ba.
Na'am.
Amma da akwai to ban sani ba.
Na'am. Ka kuma malam, ai ya kamata a ce kun sani. Tunda in dai za a yi wannan abun ya kamata a ce da ku za a samu, tunda dai ana maganar tsangaya da masu Alƙur'ani hidima, ya kamata a neme ku ne a yi shawarwari da ku kuma ku yi abin da ya kamata.
To irin dai wannan wanda yake faɗa na tsangaya daga wannan ƙungiya na gwamnati ba, gaskiya a Kano ban san da shi ba.
Eh, eh, Wannan ƙungiyoyi waɗanda ba na gwamnati ba. Na'am.
Dai a shekarun baya dai a wannan tenuwar da Malam Ibrahim Shekarau Allah ya saka masa alkhairi.
Eh. Na'am.
Na san shi ya ware ina da advisor na tsangayu, kuma na ga suna bi suna gina wa tsangayu rumfunan karatu, suna ba su tallafi na kayan abinci.
Na'am. Mm. Eh.
To amma shi ma ba zan iya baka detail ga yadda abin yake ba.
Gaskiya ne. A to bari mu koma ga malam.
Amma dai na san ana yi.
Eh.
Amma dai wannan na ƙungiyar da shi malam yake shugabanci ban ji labarin ta ba a Kano.
Eh. Na. To akaramakallah, tunda ku kuna meeting ma a ƙarƙashin wannan, ba mu sani ba ko kun taɓa haɗuwa da wasu wakilai na jihar Kano.
To gaskiya ne, a mitin ɗin da muka yi a Jos da wanda muka yi a Maidugurin wanda nake gaya mu an ba da wannan rahoton, to da mutanen Kano muka yi.
Eh. Na'am.
To amma dai abin da ma'ana nake iya tunawa, su waɗanda suke wakiltar Kano babu wani mutum da zan iya cewa wannan na san shi zan iya tantance shi a cikin harkar Alkur'ani.
Mm. Ma'ana in na fahimta ƙila ba a lura da su wane ne ma'abota abun.
A to ai ni ba zan ce ba mu abota abun ba ne.
Eh.
Ni dai kaga kamar mutumin Kano nake.
Na'am. Sosai kuwa.
Tunda tun ina ɗan shekara 7 aka kawo ni Kano kuma muke tare da su, kuma na gaya ma malami na mutumin Kano ne.
Eh. Mm.
Ko yanzu da gidansa a Kano.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kuma wannan dalili ya sa kuma yawwa kuma kaga harkar karatun Alkur'ani na musabaka daga Kano muka fara muka tafi Jigawa.
Na'am, masha Allah. Mm. Gaskiya ne.
To don haka dole akwai sanayya tsakanina da waɗanda suke hidimar Alkur'ani a Kano, wanda suke cikin gari da wanda suke wajen gari.
Mm.
To amma dai wannan fuskokin da muke mitin da su, gaskiyar Allah ban san su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
Eh.
To akaramakallah, a ganin irin yunƙuri da ka gaya mana wanda gwamnati ta yi haka da sauransu, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mm.
Shi wato za ka iya cewa in ka ɗauki misali gwamna shi Sule Lamido, ya sa an yi wata ƙididdiga. Wannan ƙididdigar sai zama kan cewa ɗaliban da suke karatu a tsangaya sun linka wanda suke karatu a firamare gida 10.
Na'am.
Don haka sai yake cewa wannan arziki da ake baiwa jiha, ma'ana na 'yan jiha ne baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce a su ma waɗannan almajirai suna amfana daga wannan abin da ake samu daga arzikin ƙasa.
Gaskiya ne.
To kuma ya kafa kwamiti a ƙarƙashin shugabancin Mai Martaba Sarkin Gumel, wanda a matsayina na shugaban tsangaya ina cikin kwamiti ɗin.
Na'am.
Kuma aka yi aiki, aka ba da rahoto yawan adadin da irin yadda ake ganin kan cewa ya kamata a yi, ya kamata a yi. To kuma dai Allah da ikonsa shi wannan shawarar da aka bayar har yanzu ba a samu an gudanar da ita ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Amma dai shi da kansa yake cewa akwai buƙatar a taimakawa waɗannan yaran domin adadinsu ga yadda yake. Don haka ya kafa kwamiti. Shi tunaninsa ma yadda yake so, a ma'ana tunaninsa guda, ma'ana guda biyu ne. Shi yadda yake so, yanzu kai kana da ɗanka, kana son zai karatun engineering, to ga primary school ɗin da zaka saka shi ta Arabiya.
Haka ne. Na'am.
In kuma turanci kake so kai, ga wacce zaka saka shi karatun turanci.
Eh.
Ko ba gane ba? Saboda haka wannan a gurin ka zaɓi yake.
Na gane.
Da turanci kake so ɗanka ya karanta engineering, ga ta hanyar da zaka saka shi.
Eh.
Da larabci kake so ya karanta, ga hanyar da zaka saka shi.
Gaskiya ne.
To kuma kwamitin ya yi aikace-aikacensa, ya gama, an je an miƙa report ya karɓa. To gaskiya duk da cewa memba ne ni a ciki, mun je mun kai rahoto, to ban san inda abin ya kwana ba.
Na'am, masha Allah.
Yawwa.
Akaramakallah, wannan kamar me za ka iya cewa ne akan wannan yunƙuri da ake yi a jihar Jigawa, malam? Kuma wane irin kira za ka yi ga sauran gurare su yi ƙoƙarin ɗabbaka abubuwa irin haka?
To wallahi abin da zan ce da farko shine abin ayaba ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai yi yunƙuri don taimakawa ilimi kuma da kyauta, musamman shi tunanin shi mai girma Sule Lamido da ka faɗa. In baka manta ba ɗazu na yi makamancin wannan, nake cewa da kai kamar yadda yake haƙƙin 'yan jiha a kafa musu makarantun boko, haka haƙƙinsu ne su ma a kula da karatunsu na addini.
Gaskiya ne. Haka ne.
To alhamdulillah ga shi shi ya yi abun nan.
Gaskiya ne.
To sai dai a yi mar addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ma jagora waɗanda ya sa wannan aikin su yi ƙoƙari su fito da abun kuma su ba da shawara na gari kuma su bibiyi abin su ga ya yiwu.
Gaskiya ne.
Domin shi gwamna abin da ya sauke nauyinsa, ya kafa kwamiti ya ce ya bayi shawara.
Haka ne.
To shi chairman na wannan kwamiti da 'yan kwamitin nasa su ya kamata su bibiyi abun. Shi ya sauke wajibinsa, in ba yi wani abu ba to laifinsu ne.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
Su yi wannan sannan kuma kira ga sauran jihohi su ma in sun yi su ƙara kyauta abun, in ba su yi ba kuma su yi ƙoƙari su ma su kafa irin wannan. Ko kuma in da ma na jigawar wanda irin wannan na jigawar da yake na gwamnatin tarayya ke na gwamnatin tarayya ne ko aka
Gaskiya ne.
A gwamnatin tarayya, eh.
makalla na wannan NGO ɗin.
Na'am.
To su in sun ji mu gwamnatocin jihohin da ba su yi wannan yunƙurin ba su yi ƙoƙari su ga wannan ya zo jiharsu.
Gaskiya ne.
Sannan su yi ƙoƙari su ga waɗanda za su jagoranci abun.
Eh.
Aƙalla ban ce kar su sako wasu mutane nasu da suke ganin sun dace ba, amma a nemo ahalin abun a sa su a ciki kuma a danƙa abun a hannunsu.
Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
Ba kawai a nemo wasu a ba su ba, su je ko su yi ko kar su yi ba abin da ya dame su ba ne. Domin duk wanda abu ya shafa ya fi kulawa da shi ya san me yake.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
Saboda haka Allah ya saka musu alkhairi su da suka yi wancan, sauran kuma Allah ya faɗaɗa abin ya zo sauran jihohi.
Amin ya rabbi. To alhamdulillahi, malam, ganin lokaci da aka ɗiban wa shirin ya kawo jiki, za mu sa aya ga wannan shiri ɗin, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Alhamdulillah.
To a madadin malaman namu da muke tare da su da kuma wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa, ni da na jagoranci shirin Musa Suleiman nake cewa sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum.